Wayi gari da ganin wannan gawar ta matashi ɗan kurma a rataye a jikin bishiya tunin rai halinsa. Rahotanni sun tabbatar da cewar wayewar garin wannan rana ta ranar Laraba 11 ga watan 2 na shekarar 2026, an wayi gari a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi da ke jihar Kano da ganin ratayayyar gawar wannan matashi da ake kira da ɗan kurma, da iyayensa suka tabbatar da cewar kurma ne, kuma aka yi zargin ko shi ne ya rataye kansa ko kuma wani abu da ya kama da haka. To amma iyaye makusantansa sun tabbatar da cewar ba sa tunanin zai rataye kan nasa.
Jika na ne, jika na ne.
Me ya faru to?
Wallahi mu sai lafiyar sa ƙalau, ina shiga sai ina fita. Ba wani ciwo, ba wani abin da ya same shi, lafiyar sa ƙalau. Sai dai waye gari da asuba muka ji labari malam izo yace ya buɗe ƙofa, sai muka ji bugun ƙofa. Ya ce ina buɗe ƙofa na, ayya buɗe ƙofa na, muka buɗe, na ce malam lafiya? Ya ce ki zo ki ga wani abin al'ajabi, ku zo ki ga kudan kurma. Ya kashe kansa. To da na fito na je ni ga na ce a'a, wannan ba kisa kai ba ne, ka kafa sa ko takalmi babu. Kafa na tubu tubu ta yi da ita, jikin nasa sun mutu yana rate. Wallahi anan muka gan shi.
Kuna zargin ko wasu ne suka
A'a, ba mu sani ba, ba mu sani ba, Allah shine masani ne.
Yana da matsala ne ta ƙwaƙwalwa?
Babu komai, babu komai. Wallahi babu komai, ba abin da ya same shi. Sai da irin wannan shaye-shaye na 'yan mata mutane da suke yi fama da shi. To shine wanda da ya faɗa cikin wannan sha'ani shine fa ba daɗi.
Ya kuka ji da kuka samu labarin?
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muka yi kuka, Allah muka yi kuka. Wurin Allah muka je.
Sunana Muhammad Gali. Ni
Lamarin da ya matuƙar ɗaukar hankalin al'umma a unguwar ta Gyaɗi-Gyaɗi da jami'an tsaro suka kai ɗauki a wannan safiya tare da kai ɗan kurma asibiti, likitoci suka tabbatar da rasuwarsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.